ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan da yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yau 6 ga watan tara Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 Da 23 ga watan Fabrairu, miladiyya ta ɗan Maryam 2026. Da yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala sake dawowa da mu a wannan majalisi inda za mu ci gaba da karatun wannan littafin Alƙur'ani da kuma bayanin abin da ya sawwaka na ma'anarsa. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora a cikin karatun da kuma bayyana abin da karatu ya ƙunsa. Allah ya kare harasanmu daga karanta ko bayyana abin da ba shi ba ne. Ya mana muwafaƙa da abin da daidai. A jiya mun fara karatu a suratul Mursalaat, wanda yake sura ce Makkiya, tana da ayoyi har guda 50. Mun kwana a kan aya ta 24. Idan za mu tashi kan aya ta 25 zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so mu tsaya. Alaramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da bayyana mana wani abu daga cikin ni'imomin da ya ma bayansa na shimfiɗa mana ƙasa da ƙaddara mana rayuwa a kanta bayan zuwan mu a duniya, sannan da kuma bayan rayuwa ta ƙare a nan duniya kuma za mu sake komawa cikin ƙasa. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa alam naj'al al-arda kifata, ashe ba mu sanya ƙasa ta zamo matattara ba ga waɗanda suke rayuwa ga mu nan a kanta. Sannan bayan rayuwa ta ƙare kuma a sake ɗaga ta a sanya mu a ciki. Duk matattara ce, dama daga ciki muke, ita ce asalin. Wannan ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa bayansa. Ga ta nan muna takawa. Famshu fi manakibiha, ku watsu ku tafi a ban ƙasa. Allah ya sanya muku ya an hore ta ka taka, kuma aka yi ba a gaishe ta kwako ba, da in ka taka ba za ka ji daɗi ba. An sa su mai tafshi, an tsaga muku hanyoyi ko ina da ina, ku yi gabas, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, duk inda kuke so, ku yi ƙananan hanyoyi, ku yi manya, da ku da kayan ku da dabbobin ku da ababen hawan ku, kowa na da inda yake. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Allah yana gwada mana shi mai iyawa ne, mai iko ne akan komai, yana da iko. Saboda haka wanda ke yi wannan ni'ima, ashe ya cancanta, cancanta kuwa na a kaɗaita shi a cikin ibada. Duk wanda za ka bauta ma, ko kusa da aikin da Allah ya yi ma bai yi ma ba, Ko kusa, bai ma san hanyar da ake bi ba. Saboda haka in akwai wani abu da zai faru, to ka saba ma abokin halittarka da yake son ka bar mahaliccinka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu dai da'a ga wani abin halitta don a saba ma mahalicci. Kowane ne, ba za a mai biyayya ba wannan lokaci. Saboda me? Saboda ya ce kada a yi wa Allah biyayya, ko ya biyar da hanyar da ba ita ce ta da'a ga Allah ba, ba ita ce da'a ga manzon da ya aiko ba. Saboda haka sai ka yi haƙuri, ka ba wanda ke ganin ya cancanta shi baka umarnin da ya saba ma Allah ko manzansa, ka ba shi haƙuri, wannan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙi ne na Allah. Kai kuma a matsayin ka na bawan Allah, gaskiya ba za ka yi. Amma wanda ya cancanta ka faɗa mai da kalmomi masu laushi, masu taushi, to ka faɗa mai haka. Kila ya yi ka shekaru, kila ma mahaifinka ne ko mahaifanka ne, ko wani ɗan uwansu daga cikin ‘yan uwa, ko wani shugaba, ka gaya mai haka. Allah, kana tare da Allah kuma Allah yana tare da kai, shi yake ba ka kariya. Yi dai ƙoƙari ka kiyaye ainihin haƙƙin Ubangijinka. Ahya'an wa amwatan, a lokacin da kuke raye, kuna rayuwa ne akan ƙasa. Wa amwatan, a lokacin da kuma rayuwar ta ƙare, za a mai da ku a cikin ƙasar. Shi ke a waje ga kunan raye a kanta, bayan babu rayuwa sai ku koma a cikinta. Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Masha Allah. Minha khalaqnakum, daga gare ta ne muka halicce ku. Ainihin asalin daga ƙasar aka yi shi, shine Annabi Adam alaihi salam. Ya zauna wani zamani, sannan Allah ya sa ya masa rayuwa. Ku kuma sai ya fitar da ku daga abin da bayanin sai ya gabata, cewa daga ainihin ɗigon mani ne wanda ke fita daga ƙirjin karan karman ƙirjin mace da kuma tsatson namiji, sai Allah ya cakuɗa su. Sai aka halicce ka. To wanda ya yi wannan aiki shi ya cancanta ka riƙe shi ka mai bauta. Iyakar gwargwadon ikonka. Kada ka wuce gona da iri. Kada ka wuce abin da Allah ya ce, tsaya nan. Ka yi iyakar naka ƙoƙari ka yi haƙuri. A sannan a kanta kuke rayuwa. Sannan daga ƙarshe za a mai da ku a cikinta, a tayar da ku kuma wani lokaci, a fitar da ku daga cikinta wani lokaci, a tsaye da ku a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa a mai hisabin aikin da ya san da yake da rayuwa a duniya. A wannan lokaci, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata misalin azzarra, ƙwayar komayya ko ƙwayar gurgurwa ko kuma irin jan kiyashin nan da ake mazaja, wannan jan ɗan ƙarami wanda ba a cika ganin sa. To aikin da ka yi na alkhairi ko da irin shi ne, to a ranar nan za a baka sakamako ne. In shi kaɗai ka yi a duniya, to za a baka, in Allah ya ga dama ya sa ka aljanna da wannan sarrafa ta alkhairi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata misalin azzarra na wani sharri ko wani ma'asi ko wata ta'asa ko wani abin da yake laifi ne daga cikin abin da Allah ya ce kada a yi, Ko da hararar wani kai, za a baka sakamakon hararar da kai ma wani ba bisa haƙƙinsa ba. In ka zalunce shi, zaluncin da ya kai a zarra ɗin, za a twace ta da gare ka. In kana da abin biyan ta, a ɗiba cikin a biya wancan. In baka da shi, mugun aiki ɗaya a gare ka, sai a ɗebo mugun aikin wancan, sai a ɗebo kwatankwacin azarar nan, sai a yaɓa tare da naka azarar, sai su wuce zarra. Ashe kai da adda wannan abu a gabanka, ka tsaya kana wasa. Abin ya wuce wasa, yi da gaske. A saboda haka daga cikin ni'imomin da Allah ya mana akwai shi da mana wannan ƙasa. Na waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa waja'alna fiha rawasiya, muka sa duwar wasu a cikin ƙasar, shamikhat, waɗanda yake matabbata, wasu da tsawo, wasu matsakaita, wasu gajejjeru a hili, sannan akwai wasu a cikin ƙasa. Tambayi masu gina rijiya, akwai ɗan cega, akwai ɗan takwas. A duk da kai da masu rijiya ko da wato sai ka yi da gaske, in baka sa ido ba sosai ka tsaya ka jajirce, to za a yi ma kusuwa da an buɗe shi kawai shi kenan sai a koma ƙasa. Na an mai ma dole ya kusuwa saboda akwai wahala tare da shi. To suna nan Allah ya shinhiɗa su. Za ka tafi wani wurin kawai dutsen ne shi kaɗai. Abin sansaba ko ƙasa akwai ba, tsakuwa ce aka yi. Duka wannan Allah ya yi mana su haka saboda ya riƙe mana ƙasar ta tsaya daram, mu taka yadda muke so ba tashin hankali, mu gina, mu sara, mu aza gidajenmu iri kala daban-daban akan ta mu zauna. Wa asqaynakum ma'an furatan, kuma muka shayar da ku ruwa furatan azban, ruwa masu laushi masu daɗi. Ba ruwa ba ne masu zartsi, ba ruwan gishiri ba ne waɗanda ba ka iya haɗa su. Ba su tayar da sabulu balle kai wanka ko kai wanki. Hard water. Duk abin da za ka samu su na toka ba su tashi, saboda ba ruwan daɗi ba ne, amma masu daɗi. Duk yadda ka saki ɗan kilin ɗinka sai ka wanke ka hankali kwance. Ruwa ne masu daɗi, kana sha kuma ba su kamar maƙoshi, suna tafiya a sannu a hankali, kana jin daɗi. Wannan kyauta Allah ya mana su, me muka wa Allah ya yi mana wannan aiki? Sannan ka dubi baiwar da Allah ya yi da ruwan kawai. Sai ka so in leda sai ka ba da naira 400 ko 500, wata kala ma 500 sai ka aza wani abu. Wannan ɗan 50 cl ɗin nan, ɗa guda 20 da aka zaga leda a kulle, sai wasu ka biya the least price ɗin da za ka yi saye shi 400. Waɗanda suke masu ɗan daraja ta sama masu daɗi, wannan dai na cikin ledar sai ka biya da 500 a baka kulle guda. Amma da ruwan Allah ne wani tsiba ya ɗai musu wani ɗan azanci haka ya sa suka shiga, amma sai ka ba shi kuɗi. Amma ka dubi tun da duniya take tsaye ruwa ake sha. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Mun sanya rayuwa ta komi ta tsaya, hatta da ta injin sai an samu da ruwa su da ka tafiya. In sun ka ƙare tana buga, shikenan sai komai ya ƙone. Kana ji kana gani duk saurin ka dole ta tsaya kan hanya. Amma nawa aka ba Allah? To Allah ya ce ka bauta mai shi kaɗai, haka tsaya kana shawara da wa? Ya yi maka me? To Allah shi kaɗai ake bautawa, ba a tara shi da kowa.
Saboda ya yi abin da ya cancanci a bauta. In ka duba kai da kanka ga kana. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba ku dubin kawunan ku yadda an kai ku? Ba ku gani? Ka miƙe kawai kayan hannun ka wanga ka duba a gani zanen da an kai ma duk duniya kai da ya shi. Kuma irin na dama ba irin na hagu ba ne. Babanka da innanka nasu daban da naka. Waɗanda kuka hito ciki guda, kowane nashi daban. Ban duniya kowa da nashi daban. Wannan shine tight security wanda babu gwamnatin duniya da Allah ne. Bai ma tana sata da Allah don ta samu nata, ta samu zaman lafiya. Da haka an yi kwamfutoci, duk abin da za a yi ma zai a ce dama complete. Ka sa dama, ka sa babba, ka sa ƙanana, ka sa duka, ka sa hagu, ka sa dama. Amma Allah bai da buƙatar wani. In ana so a zo da lahiya tashi da aka bida saboda kanka ɓace. To amma ka duk taron duniya da ta da ta tsakiya da ta yanzu har ta ƙarshe, kowa yana da zanensa daban. Saboda haka security wato na Allah shine tight one, shine tight security. Amma dai an ce ku ɗauki matakai da za su zama taimako gare ku a matsayin ku da yadda za ku wato tsare kawunanku, za ku tsare ainihin ta'addanci wanda za ku zo muku shi ta inda ba ku sani da ba ne. Saboda haka Allah ya cancanta a bauta musu, a bauta mai ya ku bayan Allah, ku bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Wani a nan ya tabbata ga masu ƙaryatawa bima an'amna alaihim, suna ƙaryata abin da muka yi musu ni'ima da shi a min ni'amana allati hadhihi min jumlati. Wannan ni'imomi wannan da muke ambato na daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. To duk wanda bai girmama wannan ni'ima ba, bai gode wa Allah akan da bal ya butulce ma Allah, zai ba ma aya zaki. Ana kwana ana tashi sai ya gane kuskure. Wani lokaci tun daga duniya za a wani ɗanɗana don hankalinsa ya dawo ya gyara. Mai hankali sai ya dawo ya gyara, wanda bai da shi kuma sai ya ta sarmaniya a cikin rayuwar duniya. Bai tamna ba, bai kulla, bai ajiye, bai ba da ajiya ba, ita wahala. Kullum ka gan shi wato yana cikin maskana wanda yake ba ta da. Ka gan shi, ka ga yana cikin wulaƙanci saboda bai riƙe Allah ba. Allah ya gafarta mana. Sai
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Masha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa in taliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun. A Allah zai gaya musu da harshen mala'iku da ya sanya masu tsaro na jahannama. Ya ce ku tashi, ku tahi zuwa ga abin nan da kuka kasance kuna karyatawa a duniya. Ba an ce muku za a mutu ba kuma za a tashi, za a yi hisabi, wanda Allah ya kubance shi da rahama ta ya sanya shi aljanna saboda ya mutu yana kaɗaita Allah. Ya yi iyaka abin da ya kuma Allah ya yarda. Sai a kai shi aljanna. Wanda ya yi abin da Ba shi ba ne an tun a duniya shina ji, shina gani, shina da lafiya, shina da komai, duk ni'imar da Allah yake ya yi mai, amma kuma ya ƙi bauta wa Allah. Bal ma tare da shi ake tsugunne-tsugunne da za a yi a hana bautar Allah shi kaɗai. Yana nan a haka har mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Za a yi mai hisabi a bayan sakamakon aikin da ya yi na banza, a tura shi wuta. To wannan wutar da kuke karyata, kuna haɗin daga duniya sai Kaduna. Kaduna wuta ba. A shi kenan sai a wuce ta. Allah ya ci gaba yana cewa in taliqu ila zillin zi thalathi shu'ab. Ku tashi a ci gaba da tafiya zuwa ga samun wata inuwa ma'abuciyar rehu guda uku, mai kaso guda uku, ɗaya da ta kasu kashi uku. Ai ila zillin min dukhani jahannam. Ku ta zuwa ga inuwa, inuwa ce ba irin inuwar duniya ba ce, inuwa ce ta hayakin jahannama. Tana nan ta tashi a game, sannan sai ta dawo ta rabu, ta rabu ɗaya, biyu, uku. Ta ce to ku je ƙarƙashin wannan inuwa. Zahin da ke cikin wannan inuwa ba ko babu misalinsa, ba wanda zai masa dama ba. Ba wanda zai iya misalta ma wannan zahi. Yakununa fihi hatta yufraqul hisab, har a ƙara hisabi suna nan a cikin wannan inuwa ta hayaki na jahannama. La zalil wala yughni min al ba inuwa bace ta ƙwarai mai daɗi wanda ke kare ka daga zafi. Wala yughni min al ba ta amfanar da kariyar zafi ba guda, babu sanyi a cikinta. Ba irin inuwar duniya ce ba, in ka ji zahi ya kai ma ko a ka sassato ka shiga cikin inuwa, sai ka zo ka zauna sai ka ji sanyi. Duk wannan zuwa da kai don ainihin abin da kake ji duk gaba ɗaya zuwa 'yan mintoci kaɗan sai sauka. Daga nan sai ka fara angale, daga nan sai kwana, saboda ka ji daɗin inuwa ga wahala ka ɗebi zahi. To waccan inuwa ba irin inuwa ba ce wato ta duniya. Ashe ba inuwa ƙwarai ba ce, ba ta kare komai, ba ta amfanar da komai. Wala yaruddu harra jahannama an ku, ba kuma wanda ke hana ku jin zahi ya kare ku daga jin zahin wannan wuta ta jahannama. Wai kafin a shiga baki, kafin a shiga. Innaha tarmi bi shararin kalqas. Ita wannan wutar tana wani tartsatsi da wasu tungaye, waɗansu yanki-yanki masu girma na wutar, kamar irin misalin ka samu gawan kirya ka aza mai wuta, ka ɗauka kana mai fi haka, sai ka zo da shi ka watsa wuta. In babu wani abu a kawai ya watsan ma za ka ji lalle haka yana shina ƙara. To haka za ka ƙara tana ɓaɓɓalla waɗannan garwashi nata, wasu kaman dan ƙananan ƙaran gidaje haka za su ɓalle suna fita. Kalkas, kai ka ce manyan gidaje ne. La hawla wala quwwata illa billah. Dan adam ya zama wajibi a kansa ya yi wa kansa qiyamul layl, ya wa kansa lissahi tun kafin a yi mai hisabi. Hasib nafsaka qabla an tuhasab. Yi zauna ka binciki kanka, shin abubuwan da aka yi sun dace? Yi ma kanka hisabi kafin a yi ma hisabi.
In ka tsare kana wa kanka hisabi, to za a waye gari wancan hisabi da za a yi ma zai zo da sauƙi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Na'am, ka annahu jimalatun suf. Kuma wani daga cikin abin da zai tarbatsin nan da jahannama za ta dinga watso shi ya yi kama da irin raƙuman nan waɗanda yake wasu jaja masu baki, su ne raƙuma waɗanda yake masu girma, suna da girman jiki, suna da sauri kuma a wurin tafiya. To ka ce su ne jimalatun suf hiya su ne raƙuma. Qala al-Farra: as-sufru sudul ibl, irin baƙaƙen raƙuma ba su da yawa a yankin nan, amma a can wancan lokaci, la'alla har yanzu akwai irin su a can Saudiya, za ka ga su wasu tika-tika ne, suna da girma. An ka misalta abin da zai dinga ɓaɓɓalkewa daga wuta yana fitowa, yana tarbatsi, yana jifar ainihin waɗanda yake ‘yan wuta. Allahumma qina azabaka yawma tab'athu ibadaka. Ya Allah, ka kare mu daga azabarka lokacin da zaka tada bayanka saboda hisabi. Allah ka kare mu. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. A ran nan halaka, azaba ta tabbata ga waɗanda suke ƙaryata manzannin nan da Allah ya aiko da ayoyinsa. Wanda ya tabbata gare su a ran nan. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Na'am. Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Na'am.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
بارك الله فيك. هذا يوم لا ينطقون. Sai a gaya ma masu laifi waɗanda sun ka cancanta su shiga cikin azabar Allah, sai a ce musu: hada yawmu la yantiqun. Wannan wani ini ne wanda yake ba wanda zai ce tak, ba wanda zai magana. La yatakallamun. Kamar ka ce to saboda ni li hauli ma yarawna mimma waqa'a bil ibadi fil mahshar, saboda tsoron da ya cika zukatansu saboda abin da sun ka gani na hirgita da tashin hankali ga abin da yake faruwa ga bayan Allah a ranar da aka gyara su a gaban Allah. Wannan shi zai ba da damar ba su da ce uku, saboda tsoro ya cika idonsa, ya rina fata, shina gani anya ko zai samu tsira a ranar wannan, zai kama bakinsa. A wailun yawma idin lil mukazzibin. Kaga nan wani ya tabbata ga waɗanda yake suna ƙaryatawa da ainihin ayoyin Allah, suna ƙaryata manzannin nan da Allah ya aiko tare da ayoyi, don a wa bayansa bayani. Hadha yawmul fasl. A kuma jaddada musu cewa wannan fa shine ranar da za a yi screening, ranar da za a tantance, za a rarrabe wanda yake akan shari'a, ya tsaya akan shari'a, ya daure dukkan abin da yake fuskanta, bai sa ya ja baya ba ga imani. Allah ya ce jama'a na kuma da awwali muka tattara ku ku kafirin Makka da waɗanda yake na farko da sun ka gabace ku. Eh, to ba kafiran na Makka ba kaɗai, in ka ji an ce kafiran Makka ka ce banda na Illela har da su, da na Sokoto State, da na Western Nigeria, da Eastern Nigeria, da Northern Nigeria, da Southern Nigeria. Har su kuma haka abin zai kasance har Allah shi kakkaɓe duniya gaba ɗaya daga zaman ɗan adam. Za a tara kowa wuri ɗaya. Wa yatamayyazu fihi al-haqqu min al-batil. A ran nan za a raba gaskiya da ƙarya. Duk wanda ya riƙi shirme ya kuma maƙalƙale ma shirme, ana saki shi na a'a. Bari wannan ba mai kyau ba ne. Ya ce a haka mu haka kakanninmu da kwaye kudu muka taso haka ba haka suna yi. Mu al'adar ƙasar mu haka take. Mutum ya yi wanga abu, ai za a yi ɓaci ne a cikin gari. To in ai ɓacin ka a cikin gari shi ya abu. To akwai inda za a ɓace ka gari duniya ma ba ta aina ba ko ba ta shaye maka wannan ɓacin. Amma duk in duniya ta taru ta ɓace ka, amma Allah ya yabe ka, to shi kenan babu wani aiki da zai ke ba. Duniya ta da layar the highest and the worst da za a yi ma kawai a kashe ba shi kenan the highest and the worst ya ka abin da za a yi ba ƙone ƙone ka kuma mahimunin abin da za a yi ma kawai a kashe ka a buganin ka. Ka sani su waɗanda sun kai ma ana aiki su su tsaya. Kaga sai za a haɗu can gaba Allah kuma ya ga abin da aka yi ba, kuma ba don komai ba, baka ɓaci uban kowa ba, baka ɓaci uwar kowa ba, babu abin da baka ɗauki kayan kowa ba, ba abin da kai ba kawai don ka ce Allah. To yana gani kuma yana tare da kai, kuma ba zai kunyata ba. A saboda haka a babu a nan nan wanda zai ce tak babu magana, da kafuran farkon da kafuran na tsakiyar da na ƙarshe. Sai ci gaba yana cewa fa in kana lakum kaidun fakidun. Ga taron kiyama duk an tsaya gaban Allah, ga dabbobi tsakiya, ga ainihin mutane, ga mala'iku, ga aljannu sun gewaye mutane, mala'iku na sama ɗaya biyu duk sun gewaye, ana ta ground, duk an tsaya a gaban Allah. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in kana lakum kaidun, in kuna da wata ƴar dubara, ba ƴar dubara ba ga ba, da wannan dubara ce mai inganci, ana cikin wannan. In akwai wani azanci da salo da wayo da za ku yi don ku hita daga wannan guri, to ga hili nan ga mai doki, bismillah, ayi ku gani. Fa in kana lakum kaidun fakidu, in kuna da wani dabara to ku yi don ku tsere. Babu tarar nan, babu wanda isa la tahafa min Allah minkum yawma idhin, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai iya ɓoyewa Allah. Saboda haka kowa shi ta kai ne, in kana da wata dabara da za ka yi to ita yanzu. Ga kada da yan shekarun ka masha Allah ƙanana, shekarun ka ba su taka ga duk abin da aka ba su Allah ya baka, ga ƙarfi ga lafiya, an baka ƙarfi, an baka lafiya, an gama ma da canji, ko tahiyar ka wato akwai canji ciki. In ka tahiya yau, in ka fito gobe za a ka hito ba irin hitar jiya ba.
Wani lokacin ma in kai ta da safe da maraice ka dawo, in an sauran abin da kayan ne ya kare, kuma sai a kanka da wuta ita da ba. Kana kama kule, kana ka kuma anwaniya kala kala. To dukkan wannan ni'ima da Allah ya ma, sai ka bari kai ta gwamnati ta tafi a banza, ba ka yi amfani da ita wurin taimaka ma Allah Tabaraka wa ta'ala, taimakon addinin Allah. To kai ƙoƙari, dabarun da za ka yi su ne kawai ka tsaya da ƙafa ɗaya ka bauta ma Allah. Bautar Allah ba ta hana maka komai, bal ma ƙara ma komai ta kai. Za ta ƙara ma komai, za ta ƙara ma mutunci tsakaninka da Allah, mutuncin da zai dawo kuma Allah ya sanya shi tsakanin kai da halittun Allah, suna ganin girmanka da darajarka. Ba duk abin da ka mallaka ba, saboda Allah da kake yi wa. Saboda haka kada a yi wasa. Wannan rayuwa ƙarewa za ta yi. To adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda ya tsara littafinsa, kowa ba a bari. In Allah ya faɗi ya ce a yi kaza, ka aikata, sai dawo ya faɗi wanda ya kaza, wanda duk ya yi kaza ɗin nan, to ga sakamakon da zai ci karo da shi. Wani tun daga duniya zai fara tsintar sakamakon, kuma ya koma lahira sai ya tsinci babban. Allah ya kare. Ana gama faɗin wannan, sai Allah ya kawo labarin kuma waɗanda suka yi tsa'a ga umarnin da ya kwaso, ya ce a yi kaza, a bar kaza. Su sun yi iyakar nasu ƙoƙari, sun yi abin da Allah ya ce gurgurdon hali, sun bar abin da Allah ya ce a bari. Haka sun ka riƙe da daɗi da zahi da kowane da duk abin da ke zuwa ya dawo, sun dai daure. Kuma sai Allah shi kuma ya ce to su ko ga nasu sakamako. To mun ji sakamakon waɗanda yake sun ƙaryata ainihin abin da a gaskiya. To yanzu za mu ji su ko waɗanda sun ka gaskanta gaskiya ba, suka yi aiki da gaskiya, suka guje ma abin da ba gaskiya ba, su ko ina sakamakon su? Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Na'am.
وفواكه مما يشتهون.
Na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. A ina ne farkon?
إن المتقين في ظلال.
A Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Lalle waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi abin da Allah ya ce gwargwadon halinsu, suka nisanci abin da Allah ya ce su nisanta, fi zilalin wa uyun, suna cikin waɗansu inuwoyi, fi zilalin ashjar, a cikin inuwoyi na itacen aljanna, wa zilalin qusur, da kuma ainihin inuwoyi na gina da an ka gina su a gidajen da suke cikin aljanna. Dan akwai inuwar itace, a kuma inuwar gina da kai ka shiga. To suna ciki. La ka zillil ladhi lil kuffar, ba irin inuwar da ta tabbatar makafirai ba, min ad-dukhan, ay dukhan jahannam, na hayaki da tururi na hayakin jahannam, aw min an-nar, ko kuma hayaki na daga wuta, kamar bayanin da ya gabata. Wutar da wannan wuta da ake muna ahir mu ta aikin da zai kai mu a cikin da laysat kanarin duniya, ba irin wutar duniya ba ce.
Allati tattaqidu bil hatab, wadda ake hasata tana ci da itatuwa da yaye-yaye, ba irin ta bace. Wannan wutar da kake gani a nan, sai da aka wanke ta da gulabe guda 70 daga wutar lahira aka ɗebo ta, an kai ta wanke ta da gulabe, a wanke gulbi ɗaya, biyu, har 70, sannan aka kama ya ta kaji wata take. To duk 69% na wannan wuta ina suke? Duk an sanyaya su, amma ka ji ta yadda take. Duk abin da ta hau sai ta ƙare da shi, illa ma sha. To ita aka cewa yanzu ko ga ɗaya an ka gama bawa da ita ya zai wakka ta duniya, duk abin da ta kinta a kansa za ta kare shi. To bale jahannama. To wannan wutar ita ce aka kai mana a da ita. To ba wai ita wuta ba ma, hayakin ma bala'i ne, hayakin da wancan bala'i. To duk waɗannan inuwoyi ba irin waɗancan inuwoyi ne ba da kafirai za su shiga. Waɗanda inuwoyi ne na itace na aljanna da kuma gine-ginen gidajen ɗan aljanna a cikin aljanna. Wa fawakih mimma yashtahu, da kuma waɗansu ‘ya'yan itace na musamman na marmari. Mimma yashtahu, daga abin da ke birge su wanda suke shawa a rayuwarsu. Mimma taqalubuhu anfusuhum, daga cikin abin da rayukansu suke sha'awa sai a kawo masu. Wa tastad'ihi shahawatu, duk wanda ransu ya ɗansa suna son abu kaza sai a kawo masu. Kuma su waɗannan ‘ya'yan itatuwan ba ka buƙatar sai ka kai zuwa ka su ko ka ɗauko su, da ka ji kana son su za a kawo ba. In zamna hake ba ka tashi, in tsaye hake ba ka buƙatar ko linka ka yi don ka kawo, in kwance ma hake to daidai da nan kwancen za su taho daidai da kai. Wato aljanna zaman shan daɗi dai na aka ba a fitsari, ba a kashi, la hawla wala quwwata illa billah, ba a gajiya, daɗi kawai. Amin, amin, amin. Saboda haka da an yi magana aljanna, dukkanin mu kowa zai ga fuska ce ta ɗan buɗa, ya wuce shi ya ji daɗi saboda an ce aljanna. Amma ɗazu da aka magana wuta, ai sai har kowa ya shiga cikin shi. To Allah ya kare mu daga wuta ba ta. Sai kuma a ce musu kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, ku ci da daɗi, ku haɗiya ba makara, bima kuma hani'an, free of charge, ba ka da buƙatar ka ba ka sa farko, dukkan sufuri ne. Sai Allah ya ce bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na dauriya, kuna daurewa ga bukatocin, kun daure kun cije saboda Allah yana so shi yasa ku an ɓace ku, an harare ku, kun yi hankuri, kuna shago an kore ku, kuna da mata an anshe, an game muku kai, ba a sayar muku, ba su sayar muku nasu, kuma ku ba su sayar naku. Wato go and die. Duk wanda ka gada ka je ka mutu, kai adda wannan ruwanka, duk kun kai hankuri Har lokacin da al'amari ya zo ya dawo, Allah ya buɗe kirazan mutane da yawa suka zo suka fahimce ku, kuma kuka riƙe haka nan, haka nan kuke dai har lokacin da mutuwa ta zo ta same ku. Ku ci, ku sha da daɗi, babu wani abin da kuke tunani na ƙarewarsu saboda abin da kuka kasance kuna yi a duniya, ko abin da kun kai a duniya. Bisababi ma kuntum ta'malunahu fi dunya min al-a'mal as-salihah. Na daga cikin a'mal as-salihah yanzu duk Illela ta aure gani. Ka dubi ɗimbin mutanen dubbai da a cikin Illela, amma ka dubi mutanen da annan wuri. Dukkanin su kowa na da harkar yi. Yau ko baka da abin da za ka yi, in ka zo ka ga yini da azumi, ka sha abin da ka sha, masha Allah, sai ka kwanta sai kai kwana. Kaga buƙatar ka ta biya. Amma duk ka jingina waɗancan ka faka su don ka san awa guda ce. Bari ka daure ka taho ka ji. Da Allah akwai abin da za ka amfana da shi ko za ka karu da shi a cikin abin da za a karanta na littafin Allah ko kuma a bayyana. Ga mutane da Allah ya karɓi ayyukan. Inna kazalika najzil muhsinin. Kamar haka nan ne lalle muke yin sakayya ga masu kyautata aiki. Misal zalikal jaza. Kwatankwacin wancan sakamakon da an gaba na shiga aljanna da shiga inuwoyi da cin kalolin abinci waɗanda Allah ya tanada a ciki. To kamar haka nan muke yin sakamakon ga waɗanda suka yi haƙuri, suka jure, suka bi Allah. Allah ya sanya mu a cikin su. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Wanda a ran nan ya tabbata ga waɗanda suke ƙaryatawa da ni'imomin da Allah ya musu. Yanzu Allah duk ya ba da wanga labari, ya tabbatar da shi, kuma babu saɓawa. To amma waɗanda ba su da rabo sun ce kai, ku duk abin da aka faɗi su ba su yarda da shi ba. To ran nan wanda ya tabbatar da irin waɗannan kalolin mutane. Sai mutane, to, sai mu tsaya nan. Abin da muka faɗa, muka karanta, muka kuma bayyana gwargwadon abin da Allah ya kaddare mu yi kenan, Allah ya karɓa mana. Inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi muna gafararsa. Da ɗaya daga cikin zukatan waɗanda suka yi shi. Eh?
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا.